G-Fresh ya tsorata, ashe yarinyar da ta fi shi iskanci 'yar daba ce. An bankaɗo gaskiya kan yarinyar da ta kori uwarta daga gidanta. Labari da ɗumi-ɗumi, G-Fresh Kano State Material fa ya gano cewa wannan dai yarinya da ake raɗe-raɗin cewa ta fi shi iya bariki, to fa daga ƙarshe ya gane cewa ashe 'yar daba ce. G-Fresh ɗin da ya kaɗu ganin wani faifan bidiyon wannan mata ta ɗauki adda tana gogawa a kan cinyanta da kuma sama. Inda G-Fresh ɗin ya ce to fa shi fa ya tsorata da lamarinta, amma kuma hakan ba zai saka shi ƙasa a gwiwa ba. G-Fresh ɗin da ya bayyana cewa lalle fa ba gudu ba ja da baya, auren su sai an yi, domin kuwa duk da ta shigo gidansa to za ta daina duk wannan hauka. Lalle G-Fresh ɗin da ya kaɗu, sannan kuma 'yan TikTok suna ta cewa Allah ya sa a yi wannan aure domin ta gyara wa G-Fresh zama. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Daga comment section a bidiyon da na yi a kan ni da Hadiza Koko, wata ta yi comment ta ce wai mu dai muna murna da wannan lamari, rabon ka ci umarin uwaka ne ko rabon menene? Wai tana nufin wai ni in na auri Hadiza Koko, wai Hadiza Koko za ta ci ubana. Hadiza Koko ba in dai ta samu zarmalulin Garba kwanciya za ta yi ta yi lif. Bari in gaya muku, ta samu ruwan roban nan steady, ta samu 'ya'yan itatuwan nan steady, ta samu gida mai solars, gida mai solars. Gidana akwai sola, gidana na Kano sola, gidana na Abuja sola. To wallahi in dai Hadiza Koko ta samu wannan samun nutsuwa da kwanciyar hankali kuma ta ɗora da zarmalulin Garba, to me zai damu Hadiza Koko? Hadiza Koko ta samu zarmalulin Garba kwanciyar ta za ta yi, ba abin da ya dame ta. Garba ko me zai yi ma ya yi. Uba naman zabo, eh mana, in ta ga dama ta ci zakara, in ta ga dama ta ci namijin zabo, in ta ga Hadiza Koko fa ta ce in ban aure ta ba, wallahi za ta haɗi barandami. Wallahi Hadiza Koko ta turo mini voice. Ta ce, "Baby, Kano State Material G-Fresh Alami, ina son ka hayya hayya, ina son ka shugaban soki burutsu, hayya hayya." Ta ce wallahi kai, ku tsaya ba wasa ba fa. Wallahi Hadiza Koko ta ce ko in baka aure ni ba wallahi zan zo in kakkarya barandami. Za ta kakkarya barandami. Yan comment section mai kuka ce? Kai, wallahi na fara jin ina son Hadiza Koko fa. Hadiza Koko, Hadiza Koko, wallahi jama'a na fara falling soyayya. Kun ga shikenan, in na aure Hadiza Koko, duk dan comment section din da ya min iskanci ko wata ta min iskanci, sai in ce baby, baby, cuban shi, cuban shi, cuban shi, sassara mini shi. Jama'a wallahi sai na aure Hadiza Koko. Hadiza Koko kawai mu haɗu, kawai mu haɗu, kawai mu haɗu. Kai, ai 'yar tauri na aure 'yar tauri ana huta. Ni da bana faɗa kawai ne in koma gefen yaka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an bankaɗo gaskiya kan yarinyar da ta kori uwarta daga gidanta. Wannan labari dai ya tayarwa da mutane hankali, ganin yadda ake ta raɗe cewa wata ɗiya ta kori mahaifiyarta daga gidanta. Wannan abu dai sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda wasu abubuwan bai kamata ana faɗan su a social media ba, domin kuwa in ka ji kanka ba zai iya ɗauka ba. Lalle waɗannan abubuwa sai dai mu ce babu kyau. To yanzu dai an bankaɗo gaskiyar inda ake tabbatar da cewa fa wannan mata mahaifiyar nan ƙarya take, ‘yarta bata kore ta daga gida ba. Hasali ma gaskiyar da ta fito shine a halin yanzu mijin mahaifiyar ne yake so Sai 'yarta ta sayar mata da gida. Hali kuma gado ne aka bar wa 'yar mahaifinta. Bayan da uwarta ta sake aure na biyu, to mijin da ta aura karo na biyu shine yake nema sai an sai da gidan, ita kuma 'yarta ce ba za ta sayar ba. To ma sauraro, ku gane wa idonku.
Ke dai aihuwarki bata yi rana ba wallahi. Ni wallahi tallahi ko wani sa'in sai ga kamar laifin ki ne, Social Care Foundation. Dan Allah ni idan akwai yan daba a cikin unguwar ko ki tura min da account number ki, zan saka miki kuɗi a ciki. Dan Allah su je su bige gidan nan, iyayen su shiga su zauna a cikin gidan. In yaso duk uban da za a yi a ce ni ce na sa. In ba iskanci ba, ke baki da hankali ne? Na san kina ji na ko? Ai wannan iskanci ne. Ke baki da an ce kayan uwarka naka ba ne ba, kayan ki na uwarki ba ne ba. To bari ki jin gaya miki, uwarki za ta iya taba komai naki ta zauna lafiya, amma ke baki saki taba wani abin nata wallahi ki zauna lafiya. Ƙarya kike yi wallahi. To dan haka Social Care Foundation, shawara ce wannan, dan Allah a nemi su baba su je su bige ƙofar gidan nan. Dan Allah idan suka bige, da abin da yarinyar ta ce, dan Allah kira ni a waya. Su baba idan ba za su bige gidan nan kyauta ba, ni a kira ni a waya, su samu account su, zan biya su kuɗin da za su bige. In suna ganin ba su yi aikin banza ba, su ma zan samu su kuɗi a account su, a je a bige gidan nan kawai. A gaskiya Salma ne tace babu su baba ne a gidan. A wai na su baban unguwan ne.
Ni sunana Khadija Abdulhadi.
Mun samu labari na maganan gidanki da aka ce mahaifiyarki tana zaune a ciki tare kuma da ƙannenki. So kwatsam kuma sai aka ce kin ba da notice suna biyan haya, sannan kuma ma kamar abin ya gagara ne sun ba da wani abu daga cikin kuɗin hayan, sai kika tashe su kika kore su, aka fito da kayayyakin su daga wannan gidan.
Wallahi ni ma yanda ka ga abin nan a social media haka na gan shi. Ni dai ban da matsala ko ɗaya da mahaifiyata. Ina kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata. Saboda ni na sani albarkar da iyayena suka sami ita ce take bibiya ta har mahaifina da ya rasu ya bar min gadon gida. Kuma bayan haka ni ban da matsala da ita ko misƙala zarratin, ina da kyakkyawar fahimta da ita. Mijinta ne kawai matsalata. Saboda shi gidan yake so in saida mishi, ni kuma yan uwan mahaifina suka ce ba zai yi ba a saida gidan da mahaifina ya bar mana gado ba.
Shi wane ne yake so ki siyar mai da gidan?
Mijin babattawa yana so in saida mishi gidan. Ni kuma gaskiya yan uwan mahaifina suka ce ya za a yi mahaifina ya bar min gado in saida mishi? Ai ba zai yi ba a saida gidan, ba magana wannan. Kuma magana kuɗin haya da suke magana wai suna ba da kuɗin haya suna, ni ko a baya ni ban san sun ba da wani kuɗin haya ba. Su ai ba su daɗe da shiga gidan, asalin a baya dai haya ce ake shiga ɗin.
Ta ce sun kai shekara 3 a gidan.
Gaskiya ba haka nan ba ne.
Kuma ke ma ko kwanaki kin zo kin yi kusan wata 7 a gidan. Ya maganan take?
Na zo Daura gaskiya na yi wajen wata 6, amma ba a gidan ba, na kan je dai mu gaisa da ita, ina gurin ƴar uwar babana, yayar babana a nan maje. Kuma ni ina da ma'amala mai kyau, na gaya maka, da mahaifiyata. Mijinta ne kawai yake nake da matsala da shi, shi kuma jin haushin na ƙi saida mai gida ne. Ni na tabbata ko wannan magana ta dinga yi zato zunufi, amma ina tunanin da sa hannun shi saboda yanayin abubuwan da suke. Ni dai wallahi ina da fahimta mai kyau tsakanina da ita, kuma lafiya lau muna waya da ita. Maganar bai fuddo kaya ma da na ji ana yi ko menene, duka ba wanda ya san da maganar wannan. Ni kaina kawai fa gani ne a social media.
To bayan ganin da kika yi a social media, akwai wani yunkuri da kika yi na maganar cewa ko a komar da su ko kuma ɗaukan wani mataki?
A lokacin da na gani a social media ina ta kiran wayar su, kasan ba ta da waya sai ƙannena, ina kiran wayar su. Wayar na baya shiga, ban sani ba blocking ɗina suka yi aka yi, waya na baya shiga. Ko yanzu ɗazu sai da na kira ya ƙi tafiya. Ni bana nan ma, bana gari, na ma fi wata bana Daura.
Tun bayan faruwar al'amarin kun yi waya da ita, wani magana dai ta shiga tsakaninku bayan fito da su daga gidan ko kuma ba su notice ɗin?
Ba fa wanda ya ba su notice, kuma ba wanda ya fito da su daga gida. Na gaya maka a social media kawai na ji maganar wannan.
Amma sun yi maganan cewa kamar sun ba da ko 70,000 ne, kuma kuɗin gidan da kamar 100,000 suke biya, amma dai an ce musu ma an ƙara. To rashin ba da wannan kuɗin ne ya janyo abin da har ya sa ake ganin ya kamata sai dai su tashi a gidan, aka matsa musu su tashi. Daga ƙarshe suka ga ba su da wani zaɓi sai dai su fita.
Ka kakkaraɗa kakkara ga mijinta ne kawai nake da matsala da shi. Ina da kyakkyawan mu'amala da mahaifiyata, shi gida in sai da mishi naƙi in sai da gida, shine matsala ta da shi.
Amma to kin ɗan zo kin bibiyi al'amarin halin da suke ciki yanzu, tunda kusan har yanzu maganar da nake da ke, na je wannan kofan gidan, na ga gidan an saka kwaɗo, sannan ga kayayyakin su nan a kofan gidan ma ba a kai ga kwashewa ba. Kin bibiyi halin da su kannan naki da kuma mahaifiyar taki suke ciki a halin yanzu?
Na faɗa maka in na kirayi wani duka bana samu.
Idan kika kira su a waya?
Baya tafiya waya, ban sani ba blocking ɗina suka yi aka yi, waya in na kira su baya tafiya.
Ya alakar ki take da sauran kannan naki?
Ni dai tsakanina da su ban san ba su ya zuciyarsu yake, amma ni dai gaskiya lafiya lau, ina da mu'amala mai kyau da su, sai dai ka san ai baka san ba kai yanayin yan zuciyar mutum.
Mutane da yawa suna ta kamar Allah wadai da kuma yanayin yadda abin ya faru, a ce ɗiya ce a ta kori Mahaifiyarta a gida, kuma har ma wannan gidan kusan haya ta daɗe tana biya.
Gaskiya da na ga abin a social media ban ji daɗi ba, don har kuka na yi, saboda kwata-kwata ban ji daɗin yadda al'amuran ya faru.
Wasu suna hannun uban, wasu suna hannun uwai, wasu ba su gun uban, ba su gun uwai, suna can wani gehe guda, kuma a haka za su taso, za su taso. To kun ga irin wa'annan, wallahi babu wani zancen jin kai. Kake tunanin wai ke kin je kin yi nishi, kin yi naƙuda, kin yi me, kin haifi yaro, ki zo ki tsallake ki bar shi, baki san cin shi ba, baki san shan shi ba, baki kula da shi, ki ce wai ya girma ya zama mutum, ki ce wai za ki raɓo wai ya zama mutum, wai ki ce wai yanda kike ganin sauran iyaye yara ‘'ya'yansu na ɗaukar su sinan nan da su, ki ce za ki samu wannan. Wallahi Allah na tsige wannan jinƙan. Ina gaya muku wannan saboda ni na sani da yawa akwai wanda su buƙatar gaban su ce kawai gaban su, in suka falle suka bar ƙananan yaran su ba ta su suke ba. Eh, saboda ai suna jin haushin uban ne ko? Akwai.